Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan channel mai albarka. Idan yanzu ka fara shigowa wannan channel, muna buƙatar da ka yi subscribing saboda bidiyoyi da za mu ringa sakowa a kan ilimin crypto kamar yadda muka yi alƙawari a baya. A baya mun yi magana akan menene crypto, menene blockchain, menene cryptography. Idan baka samu damar ganin wannan bidiyo ba, kai searching, za ka ga wannan bidiyo akan menene cryptocurrency. To, ga Facebook page ɗinmu, ga WhatsApp number ɗina, in case in kana buƙatar wani tambaya kuma za ka iya liking, za ka iya dropping comment a comment section. In case kuma zan ajiye link na Facebook da na WhatsApp group ɗinmu a comment section na wannan bidiyo insha Allah. To, bara mu shiga cikin karatun gadan-gadan. A ƙarshen wannan bidiyo za mu ƙoƙari mu ga menene Bitcoin, menene altcoin, menene bambancin Bitcoin da altcoin, sannan menene shitcoin, menene ma meme coin. Inda su ma suna da bambanci, menene bambancin nasu? Bitcoin. Bitcoin kusan shi muke kira a matsayin uba kuma uwa na harkar cryptocurrency. Duk wani cryptocurrency a bayan Bitcoin yake. Shi yasa babu cryptocurrency da zai samu market cap wanda yake daidai da na Bitcoin, saboda Bitcoin shi ne jagaba, idan ya yi gaba saura za su biyo shi a baya, haka idan ya faɗi kowa zai faɗi. Shi yasa a duk lokacin da Bitcoin ya faɗi aka shiga bear market, Bitcoin ne ke faɗuwa sai sauran cryptocurrency su biyo shi, saboda shi ne yake nuna hanya, yake nuna direction ɗin inda za a nufa a kasuwar cryptocurrency. Akwai wanda ake tunanin shi ne wanda ya ƙirƙiri Bitcoin, ko kuma a'a wata ƙungiyar ce ta ƙirƙiri Bitcoin, wato Satoshi Nakamoto. Wasu suna ganin a'a mutum ɗaya ne, wasu suna ganin a'a wata ƙungiya ce wanda suka yi wa kansu suna da Satoshi Nakamoto, suka ɓoye ainihin identity ɗinsu, su wane ne su. Saboda harkar cryptocurrency mutane suna ɓoye asalin identity ɗinsu saboda yanda harkar take ba da kuɗi kuma yanda harkar take da hatsarin gaske wanda za a iya assassinating ɗinka ko a iya ma wasu abubuwa mugunta har ma a iya ɗaukar rayuwanka. Shi yasa wasu suke ɓoye ainihin developers na wasu coins ɗin. So idan muna bibiyar harkar cryptocurrency za mu ji ana cewa 2008, a wannan shekara Bitcoin ya samo asali. A lokacin aka fara trading, wanda a zahirin gaskiya ba haka ba ne. White paper na Bitcoin shi ya fita a 2008, ma'ana a 2008 aka fitar da jadawalin yaya menene Bitcoin ɗin ma, a'a a wace irin siga zai fita da sauran bayanai kamar yadda muka sani a white paper. Dukkan wani project in dai ba shi da white paper, to wannan project ka ɗauke shi a matsayin ba project ba. White paper ita ce kamar road map, ita ce take nuna direction ɗin wannan project ɗin, me suke so su cimma, ta yaya suke son su cimma wannan gacin da sauransu. To a 2008 white paper na Bitcoin ya fita, sannan a 2009 aka ƙaddamar da Genesis block na Bitcoin. Genesis block ba komai ba ne kamar shi ne block na farko a blockchain, shi ne yake ƙunshe da bayanan abubuwan da za su kasance a wannan blockchain, kamar shi ne ruhi, shi ne dirka ta farko a wannan blockchain. To block na farko a 2009 aka ɗora shi, ma'ana Bitcoin ya hau blockchain a 2009 kenan. Sannan commercial transaction na farko da aka yi, cinikayya da Bitcoin da aka yi na farko, shi ne wannan wanda aka yi shi a 2010, wanda Laszlo Hanyecz ya ci pizza guda biyu da Bitcoin guda 10,000. Bitcoin 10,000 aka ci da pizza biyu. Yau yanda za ka gane cewa a lokacin da aka ƙirƙiri Bitcoin ba shi da wani daraja na ku zo ku gani. A yanzu idan ka ɗauki wannan Bitcoin ɗin, yanzu Bitcoin yana dala 70,000, dala 60,000, ɗauke shi a dala 60,000. Dala 60,000 ka yi multiplying by 10,000, biliyoyin kuɗi kake magana. Ma'ana ya halaka biliyoyin kuɗi a pizza guda biyu. Though ya ce baya regretting abin da ya yi saboda ya ji daɗin pizzarsa a lokacin ta biya masa buƙata. To shi yasa project cryptocurrency, yes, akwai realistic target na cryptocurrency, zai iya zuwa kowane mataki in dai target ɗin realistic ne. Don haka ba a garaje a cryptocurrency. Abin da ka siya yau a dala 10, idan aka shiga bull run, idan a bear run ka siye shi, idan aka shiga bull run wannan dala 10 taka za ta iya komawa dala 100, dala 500, dala 1,000. Crypto kenan, yana ba da mahaukatan kuɗaɗe sannan ana asara daidai gwargwado.
Sannan akwai abin da muke kira bubble and burst, ma'ana kamar tashi da faɗuwar Bitcoin. Bitcoin bai taɓa taka matakin dala 1,000 ba sai a 2013. Shi ne ya ji farashin dala 1,000 a farko a tarihin Bitcoin. Bayan ya ji wannan farashin ba zama ya yi ba, sai da ya faɗo, shi yasa aka ce bubble and burst. So wannan kaɗan daga cikin wasu abubuwa da ya ƙunshi Bitcoin kenan, wanda a matsayinka na wanda ka fara cryptocurrency a yanzu za ka iya faɗa wa mutane ko za ka iya ba da wani taƙaitaccen bayani game da abin da kake yi. Saboda wasu za su tambaye ka, Bitcoin ba ganinsa ake ba, amma ana ganinsa in digital form. Ba za ka ɗauki coin ka ce wannan ne Bitcoin ba, a'a, digital asset ne. In dai baka sani ba, ka koma baya ka duba bidiyon da muka yi akan menene cryptocurrency, za ka samu amsar wannan tambayoyin da mutane za su riƙe ma matsayinka na wanda kake yin cryptocurrency. So akwai magana na meye bambancin ma Bitcoin da altcoin. Maybe baka taɓa sanin meye altcoin ba, meye Bitcoin. Bitcoin yanzu mun san meye Bitcoin. So altcoin su ba wasu abu ba ne face dukkan wani coin wanda ba Bitcoin ba shine altcoin. Simple. Duk wani coin da ka sani a duniya in dai ba Bitcoin ba shi ake kira da altcoin. Altcoin na farko a duniya wanda aka yi shi ina ganin 2011 ne, shine Namecoin. Namecoin ɗin nan har yanzu yana nan a raye, amma za ka ga bai je ko ina ba, bai taka wani mataki ba. Why? Saboda developers ɗin ba su developing abin da ya kamata ko ba su putting more effort a wannan project ɗin ba. Shi yasa ba wai a shekarun da project ya ɗauka shi ake dubawa ba a harkar cryptocurrency. Me wannan project ɗin ya zo da shi, me use case ɗin project ɗin, wace matsala project ɗin ya zo ya magance. Idan project ya rasa wannan, to gaskiya haka developers ɗin suka rasa integrity, so gaskiya wannan coin ɗin ba inda za shi. Akwai abin da ake kira a dead cat bounce, zai iya faɗowa, zai iya tashi fu ya ƙara faɗawa ƙasa, ba inda za shi. So Namecoin shine altcoin na farko. Yanzu akwai altcoin da yawa, su BNB, su XRP. Kai, altcoin in ka shiga coin market cap sun haura sama da 13,000 a yanzu zancen da nake ma. Wasu sun mutu, wasu suna da rai, wannan masu rai muke magana. Akwai wanda yau an yi su ba za su yi wata 5 ba za su mutu. Akwai abubuwa kala kala. So muna buƙatar ilimin a gaskiya, saboda ya kamata ka san a ina za ka sa kuɗinka. In ba haka ba za ka je ka sa kuɗinka a altcoin, kana ganin a bari an siyi wannan, ai yanzu zero guda 15 ne a cikinsa. Nan da shekara 5 duk zai cire zirikan nan. Kaga kenan dala 1 za ta koma dala 100,000. Za ka yaudari kanka. Bincike ake, ilimi ake nema tukunna a yi investing a harkar cryptocurrency. To, tunda mun san me altcoin, me Bitcoin, yanzu za mu tafi me altcoin, me shitcoin. Maybe shi ma yanzu ka fara jin me shitcoin. So shitcoin, altcoin duk wani coin da ba Bitcoin ba. Shitcoin su ma suna altcoin, ko ka ce ma su ma shitcoin altcoins ne. Amma akwai altcoin masu daraja, akwai altcoins marasa daraja. So su shitcoins su ne altcoins marasa daraja. Ma'ana coins ne wanda ake ƙirƙirar su ba tare da wani use case, ba tare da wata matsala da za su iya kawarwa ake ƙirƙirar su ba. A'a, mafi yawanci ma shitcoins ana ƙirƙirar su ne domin a cuci investors wanda za su sa kuɗi a harkar cryptocurrency. Za ka ji an ce mutum ya sa dala 100 yanzu ya ma kasa cire komai ko ta koma dala 1, shitcoin kenan. Za ka iya sa dala 100 ta koma dala 2,000 amma ba za ka iya sayarwa ba. Shitcoin kenan, ma'ana an zare man liquidity. Shi liquidity a harkar cryptocurrency ko liquidity in general ana maganar abin da za ka iya mai da shi zuwa kuɗi nan take. So idan a kasuwar cryptocurrency ka sai coin kuma ka je kasuwa ka kasa sai da shi ko ya ƙi sayuwa, ma'ana wannan coin ɗin an cire masa liquidity, ko liquidity coin ɗan kaɗan ne inda sai kai awa 1 ko awa 2 baka samu wani ya siyi wannan coin ɗin ba. Amma irin su Bitcoin, su altcoin masu kyau wanda suke da isasshen liquidity, a cikin minti 1 za ka iya sayar da coin, matuƙar ba wai limit order ka sa ba, matuƙar ba cewa kai sai ya kai farashi kaza kake so ka sayar ba, dandanan za ka sayar. Shi ne liquidity. To su shitcoins mafi yawancinsu za ka ga ana zare musu liquidity. Za ka ji an ce an yi rug pull, ma'ana ka faɗa hannun 'yan damfara sun nannaɗe rug ɗin sun barka a cikin wannan market ɗin mutum, saboda suna da sauƙin developing. Mutum ɗaya zai je developing coin cikin ƙanƙanin lokaci, zai tura shi kasuwa, da an saya fu ya tashi, zai zare man liquidity, kuma shi dama shi ya mallaki coin ɗin kusan kaso 90 na wannan token ɗin. To da ya sayar komai zai zube, zai fita da fitarsa, ya barka a cikin wahala. To shi yasa shitcoins ba kowa ba ne yake trading ɗinsu, wanda suke trading ɗinsu kuma masu ilimin harkar ne.
Za ka iya sa dala 10 ta koma dala 100 ko dala 1,000 a shitcoin. Haka za ka iya sa dala 1,000 ta koma dala 1 ko ƙasa ma da dala 1 a cikin shitcoin. So kana buƙatar ilimin shitcoin sosai. Shi yasa a kullum ana ba da shawara, idan za ka ma sai shitcoin, ka sa kuɗin da ko sun narke baka da damuwa da su, maybe dala 10 ce, kana da maybe dala 500, sai ka ɗan tsarma dala 10, dala 20, ka ce bara mu gani. In Allah ya taimake ka, sai ga bayan ka duba wasu fundamentals ɗin, za ka ga ka samu alkhairi. In kuma an samu akasin haka, dama kuɗi ne wanda ka san za ka iya asarar su, ba wasu masu yawa ba ne. So bambanci kuma tsakanin meme coin da shitcoin, wannan ma wani darasin ne mai muhimmanci. Wasu na kiransu meme coin, amma meme coin ake kiransu ba meme coin ba, amma in ka ce meme coin ɗin ma duka za a gane. So menene meme ko menene meme ko menene meme? Wannan abu ne wanda ya samo asali daga wata idea wacce ta tafi viral a social media, ko hoto ko video ko magana, post wanda tafi viral shi ake kira da meme. Kuma yawanci suna representing wani abu funny, irin abin ban dariya, abin nishaɗi. Za ga an sa hoto an ɗan yi shagwaɓe a ciki. Daga nan meme ya samo asali ko meme ya samo asali. To daga nan sai developers suka fara tunanin su yi amfani da wannan meme ɗin su ƙirƙiri wasu tokens. Meme coin na farko wanda aka fara yi shine Dogecoin. Kaga meme coin ne wanda darajarsa bata kai sauran altcoin masu daraja ba, ya zo da zirika da yawan gaske. Amma a yanzu zancen da ake ma, Dogecoin yana kan 0.1, duk ya cire wannan zirika. Wanda daga lokacin da ka saye shi, maybe ka sayi dala 10, zuwa yanzu idan kana da shi a hannunka miliyoyi kake ƙirgawa, millions kake ƙirgawa. So su ne meme coins. Yawanci za ka ga hotunan kamar cartoon haka, kamar caricature haka, za ka ga an sa ma hoton kare ko hoton mage ko hoton kaza ko haka dai meme coins suke. Akwai su Pepe, akwai su Shiba, akwai su waye. Su ne meme coins. Su sun ɗan fi shitcoins daraja saboda an samo suna da asali su daga memes. Amma shi shitcoin ba shi da asali. To sun ɗan fi shitcoin daraja. Amma kusan tafiyarsu ɗaya da shitcoins, su suna da ɗan use case, while shitcoins yawancinsu use case ɗinsu na ƙarya ne. Amfanin da aka ce za su ba wa al'umma yawanci ƙirƙira ake, na ƙarya ne. So shi ne bambancinsu. Su ma meme coins za ga 0.0 sai ga 090706 a cikin meme coin, 0.12 a cikin meme coin. Idan meme coin ne mai kyau aka ƙirƙire shi, kullum ana yin su, duk minti ana yin meme coin, minti 1, minti 5 ana yin su, dubunnai ake yin su a kullum. So idan ka duba meme coin mai kyau bayan ka yi bincike sosai, wanda a nan gaba duk za mu yi shi a wannan channel insha Allahu. Bayan ka yi bincike za ka iya samun meme coin mai kyau wanda da ƙarshe zai baka kuɗaɗen da baka taɓa tunani ba. Doge ya bada kuɗi, Shiba ya bada kuɗi, akwai su da yawa wanda suka bada kuɗi a meme coins. Sannan su ma ana cire musu liquidity, za a iya damfaran ka a cikin meme coin ɗin su ma a cire musu liquidity, ka shiga rug pull da sauransu. Duka za mu yi bayani a nan gaba. Yanzu dai target ɗin shine ka ma san menene meme coin kuma menene shitcoin, ya bambancin su yake. Wannan wasu daga cikin memes ne kamar yadda na yi magana. Kaga wannan hoto ne aka ɗan yi sa wani memes. I don't think that memes, what you think it memes. Kawai shi ma shi kansa hoton meme ne, ga su nan duka meme ne, hotuna ne suke ɗauke ƙunshe da bayanai. Haka memes suke, su kuma haka suka samu asali. To ba na son bidiyon nan gaskiya ya yi tsawo saboda so muke a ringa bin abin daki-daki insha Allah har ya kai ga dukkanmu mun ilmantu mun ƙaru duba da alfanun cryptocurrency. In ba ka yi cryptocurrency yana arzita mutane. Abu ne wanda baka buƙatar sai ka san wane za ka iya. A'a, in dai ka nemi iliminsa za ka iya. Ba ka buƙatar wani ya ma jagoranci a matsayin shi ne zai sa ka yi kaza ko ka yi kaza. A'a, ilimin kawai kake buƙata. Matsawar ka sami ilimi a harkar cryptocurrency, ba wanda zai ma shamaki da samun arziki insha Allah. Idan yanzu ka fara kallon wannan channel, kamar yadda na faɗa, a daure a yi subscribing, a yi liking, a yi dropping comment ma akan abubuwan da ake so mu ringa bijiro da su a videos ɗinmu. Sannan za ka iya follow ɗinmu a Facebook page ɗina na Mahmud Shawi Crypto, ko kuma kai tsaye kai contacting ɗina ta WhatsApp number. Ba na karɓar kuɗin mutane a harkar cryptocurrency domin in juya, amma ina ba da ilimin cryptocurrency.
Don haka nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba wanda za mu zo muku da sabon ilimi game da cryptocurrency. Fatanmu shi ne dukanmu mu yi nasara a wannan harka. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin.